Amma ranar da ɗansa ya musulunta, sai manzo Allah ke gaya wa sahabbai, sahabban nan na manzo Allah, annabi ke ce musu ya atikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Wannan abin da annabi ya faɗa fa ba san rai ba ne, wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da ya faɗa daga Allah ne. Ya ce Ikrimatu yana nan tafi, zai zo muku ne a matsayin musulmi, zagin babansa haramun ne. Ya zama shari'ar musulunci, annabi ne mai shari'a. Yanzu zagin Abu Jahal saboda kada ran Ikrimatu ya ɓaci, shari'ar musulunci. Saboda ɗansa musulmi, duk abin da ya yi da wasiyyar nan da ya yi da yaƙan manzan Allah da ya yi shekaru, amma manzan Allah ya sa doka ka zage shi. To yanzu wannan marigayin da ya rasu jiya, daren jiya, daren 3 ga watan Afrilu wannan shekarar 2025.
Da biyar, eh, Dr. Idris.
Dr. Idris Abdulaziz da Dutsen Tanshi ya bar 'ya'ya sun fi 30 kuma duka musulmai ne.
Yes.
Ba na ji akwai wanda ba musulmi ba ne a ciki.
A babu.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbul amwata, kada ku zagi mamata. Sai ke cewa fa inna sibabal mayyit yu'zil ahya wala yasilu lil mayyit. Yana cutar da waɗanda suke da rai ne kuma baya kaiwa zuwa ga mamacin. Yanzu duk sanda aka kira sunan shi aka sa wani batanci ko aka kira shi da sunan dabbobi ko aka yi wani abu, iyalansa za su ji ba daɗi. To an cutar da musulmi.
Gaskiya.
Ikrimatu ba a so a cutar da shi shi ɗaya, manzon Allah ya sa doka kada a yi zagi. Sahabbai fa yake hanawa wanda sun fi kowa daraja. To yanzu kuma mu irin iri na da nake rawa wannan zamanin, sai yanzu in girka majalisi in ce wannan mutumin ba a cewa Allah ya masa rahama idan ya mutu irinsa. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba.
Ba tarbiyyar musulunci.
Mu ba ruwanmu tsakanin Allah da bawansa.